ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu saidi wazzabaihi wa ma yu'kalu min alhayawan. Wannan littafi na Sahihu Muslim, muna cikin littafin ko mun kammala Kitabul Imarati wanda yake bayani akan shugabanci da jagoranci. Yanzu za mu shiga Kitabu Saidi, shine littafi na 34 a tsarin kitab da aka yi rubuta a cikin Muslim. Wanda shi asali Imam Muslim bai yi wannan kitab ɗin ba, ya yi littafinsa ne kawai a zube. Daga baya masana ne suka yi masa wannan aikin, aka yi masa kitab kaza, kitab kaza. Da aka Kitabu Saidi wa Zaba'ihi wa ma yu'kalu min al-hayawani, ba littafin da zai yi bayani akan as-said, farauta, wazzaba'ihi, da yanka dabba wadda aka yi farautarta, wa ma yu'kalu min al-hayawan, da irin abin da ya halatta a ci na daga dabbobi. Babu said bil kilabil mu'allamati, babi da zai mana bayani akan farauta da kare wanda aka koyar. Babin farauta da karen da aka koyar da shi yadda ake farauta. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن همام بن الحارث عن عدي بن حاتم قال: قلت يا رسول الله، إني أرسل الكلاب المعلمة فيمسكن علي وأذكر اسم الله عليه، فقال: إذا أرسلت كلبك المعلم وذكرت اسم الله عليه فكل. قلت: وإن قتلنا؟ قال: وإن قتلنا ما لم يشركها كلب ليس معها. قلت له: فإني أرمي بالمعراض الصيد فأصيب. فقال: إذا رميت بالمعراض فخرق فكله، وإن أصابه بأرضه فلا تأكله. Wannan hadisi yana daga hadisin da ake ce masa muttafaqun alaihi, wato Buhari ya rawaita, Muslim ma ya rawaita. Buhari ya rawaice shi shi ma a Kitabu Zaba'ihi ɗin nan wasaidi, amma shi wannan Buhari ya masa babi da babu ma asabal mi'rad bi ardihi, babu ma asabal mi'rad bi ardihi shine babun da Buhari ya masa. Amma Muslim ya masa babi da babu saidi bil kilabil muallamati. Kaga an samu bambancin a sunan babi, amma a hadisin ma'ana guda ce. Hadisin daga Adi bin Hatim al-Ta'i, Allah ya kare da gare shi, ya ce: qultu ya Rasulullahi, Adiyu ya ce ya ma'aikin Allah, inni ursilul kilabal muallamata, ya Rasulullahi, ni ina tura karena da na koyar farauta ya je yi mun farauta, fayumsikna alayya, inna tura karen sai kuma ya je ya kawo mu, wa azkura smallahi alaihi, amma sai na fara ambatan Allah nake sakin kara. An fahimta? Faqal, sai annabi ce: iza arsalta kalbakal muallama, in ka tura karanka da ka koyar dange maka farautar abu, wa zakarta smallahi alaihi, kuma sadda zaka tura ka kira sunan Allah, fakul, annabi ce in ya kama ka ci, in ya kama ka ci. Qultu, Adiyu sai ce, fa in qatalna, idan da ya kama ya kashe abin da ya kamo na farautas. Qal, sai annabi ce, wa in qatalna, ko ya kashe dabbar da ya farauto. Ga sharadi: malam yashrakaha kalbun laysa ma'aha, matuƙar da karanka da wani karan ba su yi tarayya wajen kama abin farautan ba. In iya karanka ne ya kamo, da ya kamo garin ya kawo maka sai kuregen ko daman ko zomo ya mutu, to in ya kawo maka ka gan shi a mace, in dai ka cika sharaɗan nan guda biyu, na farko ya zama ka koyar da shi yadda ake farauta, na biyu da za ka tura ka kira sunan Allah.
Na uku, ya zama na ba su kama shi tare da wani karen na daban ba. Ina fata an gani. In ya cika wannan sharuɗan ukun, manzo Allah ya ce ka ci abinka. Qultu lahu, Adiyu ya ce sai na sake tambaya ta uku. Kaga yayi tambayar farko, in na tura kare na ya zan yi? Sai annabi ya ce a in ya kamo ka ci. Sai sake wata tambayar, to in ya kashe abin fa? Sai ce shi ma in bai tare da wani a cikin kisan ba, shi kadai ya kama ya kashe, ka ci. Tambaya biyu kenan. Sai ya ƙare mu annabi tambaya ta uku. So da su ɗalibai ne, kullun neman ilimin annabi suke, kuma Allah yana cusa tambayar a cikinsu saboda halittar duniya. Su suke wakiltar duk musulmin duniya a lokacin. So daga duk abin da zai faru daga nan zuwa ranar alkiyama, Allah ya cusa cikin sahabban manzo Allah. Sai su ta tambayar sa, to ya kaza ya kaza, dan yi ta fito da bayanan. Kaga shi ne tambayar sai da ya tambaya uku a cikin hadisin. Fa qultu lahu, ya ce saida, idan kuma ya rasulullahi ba kare na tura ba, kibiya na harba dan ta farauto min. In mafarauci yana daji sai ya daga kibiyarsa sama sai harba ta, da na harba wannan kibiyar sai ta samu abin bil mi'rabi, da icen wato kibiyar ya bugi abin farautar, fa usiba, kuma ya same shi. Faƙala, sai annabi ya ƙara bani amsa ya ce iza ramaita bil mi'radi fa kharaqa fa kulhu, idan ka harbi kibiyarka ko katakon kibiyarka ka harbi abin farautarka, da ya samu abin sai ya huda ya shiga jikinsa. A gane abin da ka harba na kibiyar ko itacen da ka harba shi da niyyar farautar, sai ya bugi wannan dabbar kuma ya huda jikinta har jininta ya zuba. Ina fata an gane. Fa kulhu, annabi ce to shi ma ka ci. Wa ina sabahu bi aradihi, tambaya ta huɗu. Eh to ya rasulullahi, idan kuma da na harba maimakon tsinin ya buga ya shiga, sai ya zamana da gefen ita kibiyar ko mashin, ba tsinin ne ya caka ba, gefen ne ya bugi dabbar sai ta mutu. Fala ta akulhu, annabi ce to kanka ci. An zo inda ake so. Duk tambayar da sai da aka ce ya halatta, ya halatta, ya halatta, sai da aka zo inda aka ce biya. Saboda me? Ita wadda abin farauta ya buge ta kamar kibiya, amma bata huda ta ba, sai gefen kibiyar ya buge ta ta mutu. To yanzu ba tsinin ne ya kashe ta ba, ita ce wal mawquzatu, wadda aka jambaɗe ta. Idan kai farauta ka samu abu ka buga abin farauta ya bugi wannan, ba kisaye ba, jambaɗewa ce, to bai halatta ka ci ba. Shi yasa a gane, idan da tsinin kibiya ka harbi abin farautarka, tsinin kibiyar ya shiga ya kashe shi, to ya halatta ka ci. Amma idan gefe ne ya buge shi ko sandar ta buga amma tsinin bai soke shi ba, zafin bugun ya kashe shi, to bai halatta ka ci ba. Abubuwa uku annabi ya koya duk a cikin nan. Ya halatta a yi farauta da kare, amma sharaɗi karen farautar da aka koyar da shi. Sannan sharaɗi na biyu, a yi bismillah idan za a aiki karen. Sharaɗi na uku, ya zama wani kare na daban bai tarayya da shi wajen kama wannan abin farautar ba. In wayannan babu a wayannan abu sharaɗa uku suka ci, in karen farautar ka ya kamo abin farauta sai ka ci. Idan ma da ya kamo ya mutu, annabi ce ka iya ci. To idan da kibiya ne fa, in tsinin kibiyar ya soki abin farautar ka, ya halatta ka ci. In gefen abin kibiyar ne ya buge shi ya mutu, annabi ce bai halatta ci ba. Allah ya sa an fahimta. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا فضيل عن بيان عن الشعبي عن عدي بن حاتم قال عدي بن أبي حاتم الطائي سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت إنا قوم نصيد بهذه الكلاب، فقال إذا أرسلت كلابك المعلمة وذكرت اسم الله عليها فكل مما أمسكنا عليك، وإن قتلنا إلا أن يأكل الكلب، فإن أكل فلا تأكل فإني أخاف أن يكون إنما أمسك على نفسه، وإن خالطها كلاب من غيرها فلا تأكل. Shi wannan Buhari ya rawaici wannan hadisin, shi kuma sai masa babi, babu iza akalal kalbu, babun iza akalal kalbu. Muslim ya ce, Abu Hatim Dai a wannan ruwaya ya ce, sa'altu Rasulallahi, na tambayi manzan Allah. Kaga a waccan ruwaya qultu ya Rasulallahi kawai, na ce ya ma'aikin Allah, amma a wannan ruwaya sai zo da sigar na tambayi annabi. Inna qaumun nasidu bil kilabi, bi hadhihi al kilabi, ya Rasulullahi, mu mutane ne wanda muke farauta da waɗannan karnukan da kake gani. Ashe akwai kare tun a zamanin annabi. To amma ana amfani da shi wajen farauta, ba wai dan a riƙe shi a matsayin wani abu na ƙawa ko isa ko takama ba. Shi ana riƙon kare ne dan farauta ko dan kulawa da gona ko dan gadi a gona ko dan farauta, haka ake. Amma na farautar sai an koyar da shi. Amma haka kawai ka ajiye kare, shine wanda manzo Allah ya ce mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da yake. Kwikwiyo ne ya sauka a gidan manzo Allah, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a fita da shi, ya ce ai ya ga mala'iku sun taho sun juya saboda wannan kwikwiyon karen da yake a gidan annabi. Sai zama tara karnukan ma ya zama wani abin bajinta a unguwa. Kawai zai ga mutum ya zo ya aje kare, ba dalili da zai ajiye muku kare, sai ya ajiye muku kare a unguwa. Ya ce na tambayi manzo Allah, mu muna rayuwa a wannan garin kuma muna farauta da kare kamar yadda ka gani ya Rasulullahi. Me kamar ya tambaya, to me hukuncin mu, ya zami kenan? Sai annabi kuma a nan sai annabi ya koyar da shi gaba ɗaya. Sai ce iza arsalta kilabakal muallamata, duk sanda ka tura karanka da ka koyar da shi yadda zai maka farauta, wa zakarta smallahi alaiha, da ka tura shi sai ka ambaci sunan Allah, fakul mimma amsaka alaika, to ka ci wannan abin da karen ya kamo maka, ka ci daga abin da karen nan ya kamo maka, ka ci daga abin da karen ya kamo maka. Wa in qatalna, kai koda wannan karen ya mutu, koda kai karen ya kashe abin farauta, shine wa in qatalna, koda wannan karnukan naka sun kashe abin farautar tasu, illa an ya akulal kalbu, inda ba za ka ci ba, in karanka ya kamo dabbar farauta, inda ba za ka ci ba, inda ka zo ka tarar da ya kama kuma ya ci, ya kama zomo amma ya cinye kafa, ko ya kamo kureke kuma ya cinye kan, to annabi ya ce falata akul, a wannan gabar kakkaci. Amma in ya kamo ya dafa masa fika, jinin yana zuba, kan ya zo zoman ya mutu, sai ka kama abinka ka jefa a jaka. Amma inda ya kamo sai kuma kaga karen ya gutsire kan ko ya gutsire kafa, sai annabi ya ce to falata akul. In irin wannan ta faru, fa in akala falata akul, in kaga ya ci to kai kakka ci. Me yasa? Annabi ya ce fa inni akhafu an yakuna inna ma amsaka ala nafsihi. Annabi ce ina zaton da ka tura shi yunwa yake ji, kansa ya kamo ba. So da ka ba dan farautar kai ba, dan kansa ya. To tunda ku kansa yau farauta, ai kaga bai bismillah ba shi. Kai kuma dama in kai dan kai ne sai kai bismillah ka kira sunan Allah. Wa in harada hakilabun min gairiha, haka kuma in ka tura karan kai ma farauta, sai wani karan ma ya bi shi, amma shi karen da ya bi karanka ba karan farauta ba ne, ba a koyar da shi farauta ba, sai ya bi karanka, sai suka kamo abin farautar tare, fala ta'kul, shi ma annabi ya ce kakkaci. Ina fata an gane. Wa haddathana Ubaydullah ibn Mu'az al-Anbari, haddathana Abi, haddathana Shu'batu an Abdullah ibn Abi Sabari an Shabi an Adi ibn Hatim qal, Adi ibn Hatim ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil mi'rad فقال إذا أصاب بحده فكله فكل, وإذا أصاب بأرضه فقتل فإنه وقيد وقيز فلا تأكل. وسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الكلب. A wannan hadisin Adiyu ya tambayi manzo Allah ne akan farautar da ya harba kibiya, sai ya zama na faɗin kibiyar ya bugi abin farautar ya mutu.
Shine sai tambayi manzon Allah, sa'altu Rasulullahi anil mi'razi, na tambayi manzon Allah dabbar da aka jambade ta. Faqala, sai annabi ce, iza asaba bi haddihi fakul. In kai harbi da kibiya da zumma farauta, sai ya zamana tsinin kibiyan ne ya soki dabbar, fakul, to kaci. Wa iza asaba bi ardihi faqatala, idan da kai harbin da gefe da gefe ya bugi abin farautar ya mutu, fa innahu waqizun. Manzala ce ita ce wannan quzatu, ita ce waqiz wadda aka jambade, baya halatta ka ci ta, baya halatta ka ci. Wasa altu Rasulullah sallallahu alaihi anil kalbi, ce sai na sake tambayar manzala, to me hukuncin kare da na yi farauta da shi? Fa qala, sai annabi ce, za arsalta kalbaka, in ka tura karanka, wa zakarta smallahi, ka ambaci sunan Allah, fakul, to ka samu ka ci. Wa in akala minhu fala ta'kul. In karan farautar ka ya kama farauta kuma ka ga ya gutsara ya ci, to kai karkaci. Fa innahu innama amsaka ala nafsihi. Annabi ce wannan karan naka ya kama wa kansa ne. Qultu, ya ce sai na ƙara tambayar annabi, fa in wajadtu ma'a kalbi kalban akhara, idan sanda na ga abin farautar karena ya kamo amma sai na gan shi tare da wani karan fa, fala adari ayyuhuma akhazahu. Ga abin farautar, ga karnuka sun kewaye shi, amma ban san karen da ya kama ba, nawa ne ya kama ko ɗayan ne ya kama? Qal, sai manzo Allah ya ce, fala ta'kul, shi ma kakkaci. Fa inna ma sammaita ala kalbaka, ala kalbika, kai ai da zaka tura karanka kai bismillah, to shi wancan karen da ya tafi waye masa bismillah? Walam tusammi ala ghairihi, ba kai bismillah akan wancan ɗaya karen ba. Saboda iya karanka kai bismillah, kuma yanzu kana cikin kokonto, karen kai kama ko wancan da ya kama, na haka bai halatta ka ci ba. Da amma yuribuka ila ma la yuribuka. وحدثنا يحيى بن أيوب حدثنا ابن علية قال وأخبرني شعبة عن عبد الله بن أبي الصبر قال سمعت الشعبي يقول سمعت عدي بن حاتم يقول سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المعراج فذكر مثله. يا أبو مثال الحديث da muka gama. وحدثنا أبو بكر بن نافع العبدي حدثنا غندر حدثنا شعبة حدثنا عبد الله بن أبي الصبر وعن ناس ذكر شعبة عن الشعبي قال سمعت عدي بن حاتم قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المعراج بمثل ذلك. ده مثال حديث da aka gama. وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي حدثنا زكريا عن عامر عن عدي بن حاتم قال, daga Adi bin Hatim ya ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an saydil mi'rad فقال ما أصاب بحده فكل وما أصاب بأرضه فهو وقيز. وسألت عن صيد الكلب فقال ما أمسك عليك ولم يأكل منه فكله فإن زكاته أخذه, وإن وجدت عنده كلبا آخر فخشيت أن يكون أخذه معه وقد قتله فلا تأكله, إنما ذكرت اسم الله على كلبك ولم تذكره على غيره. Ma'anar wancan hadisin ne da muka gama. Yace na tambayi manzo Allah an saydil mi'rab, farauta da dabbar da aka jambade ta. Faqala, sai annabi ya ce, ma asaba bi haddihi fakul, duk dabbar da aka soke ta, aka harbe ta da tsinin mashi, to ka iya cinta an ka same ta. Wa ma asaba bi ardihi, duk wanda ka samu da gefe ko da faɗin ko da gefen sandar, fa huwa waqizun, to wannan ita ke cewa waqizatu. Wasa altuhu an kalbi saidi, na sake tambayar manzala dangane da karan farauta. Faqal, sai annabi ce, ma amsaka alaika, in karanka ya kamo maka, walam ya'kul minhu, amma bai iya cin abin da ya kamo ba, da ya kama kai ya kawo, fa kulhu, to kaci. Wa in fa inna zakatahu ahzuhu, da ya kamo ba sai kayan ka ba, iya kama wadda karanka ya mata shine yankan wannan dabbar. Ka ji addini da sauƙi.
Shi karen farauta ya kama abin farautar iya kama wadda yi mata, to shine yankawar tata. Naka da ya zo hannunka ya mutu ko da ransa, sai ya ƙara buge abinka ko ka sa wuƙa ka yanka, shikenan. In ka yanke shi sai ka bari, ko ka bar shi da wannan dafin da ya kamo shi da shi ya ishe shi, duk jininsa ya tsiyaye ya mutu, to naka ne ka ci. Amma idan da ya kama kaga ya sa baki ya ci, annabi ya ce to kakka ci. Domin kama wanda karen yayi, fa in wajadta indahu kalban akhara, in ka samu karanka da wani karan, fa khashita an yakuna akhazahu ma'ahu, kake jin tsoron karanka da wannan karan wanne ne ya kama a ciki, wa qad qatalahu, gashi kuma sun kashe abin yankan a abin farautas, fala ta'kul, annabi ce kakkaci. Inna ma zakarta smallahi ala kalbika, ai kai da ka tura karanka ka kira sunan Allah, amma walam tazkurhu ala ghairihi, baka kira sunan Allah akan ɗaya karan ba, dan haka baka ci ba. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا عيسى بن يونس حدثنا زكريا بن أبي زائدة بهذا الإسناد. وحدثنا محمد بن الوليد بن عبد الحميد حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن سعيد بن مسروق قال حدثنا الشعبي قال سمعت عدي بن حاتم وكان جارا ودخيلا وربيطا بالنهرين أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم قال أرسل كلبي فأجد مع كلبي كلبا قد أخذ، لا أدري أيهما أخذ. قال فلا تأكل فإنما سميت على كلبك ولم تسمي على غيره. Wannan ruwaya ta zo mana da wata sifa ta shi Adiyin ne, yasa Muslim yake so ya kawo ya bayyana mana ita, domin shi Adiyu babba ne kuma ɗan manya. Sun gaji arziki da asali, sun gaji sutura, sun gaji taimako, sun gaji ciyarwa. Amma duk da wannan ciyarwar da yake yi, abin ba a idansa yake ba, ba a gabansa yake ba. Yana ciyarwa, yana tufatarwa, yana bayarwa. Sha'abi ya ce sami'tu Adiya bin Hatim, na ji Adiyu bin Hatim, wa kana lana jara, mu kuma gashi makocinmu ne. Shi Adiyu din makocinmu ne, in ji Sha'abi. Wa dakhilan warabidan, gashi yana zaune a gari amma kuma yana cikin ribaɗi. Ya shigo cikinmu ba tare da mun sani ba, ya mamaye mu, ya mallake mu, kowa nasa, amma kuma rabiɗan yana ribaɗi. Me ake kira ribaɗi? Ribaɗin ba na zahiri ba, ma'anar ribaɗi waɗanda suke zama a boda suna hana waɗanda ba al'umma ba su shigo su cuci al'umma, kamar yanzu a ce custom ko immigration, irin waɗannan ba tsayawa a bakin boda, to shine ribaɗi. To shi ribaɗinsa a addinance yake kuma na ibada ne, ya tokare ya hana addinin musulunci ya ɓaci. Saboda in dai harka ce ta a bayar a miƙa, to ba dai za a yi ɓanna a musulunci suna nan ba, sai dai in kuɗi ba zai amfani ba, amma in dai za a miƙa a toshe kafa to zai yi. To Adiyu ya gaji wannan, ya ce muna tare da shi bin Nahrain, a guda ake kira Nahrain. Sai na ji ya ce annahu sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya tambayi manzon Allah. Me Adiyu ya tambayi annabi? Yace ursilu kalbi, nakan tura karena, fa ajidu ma'a kalbi kalban akhara, sai in ga karena da wani karen, la adari ayyuhuma ahaza, ban san wani kare ne ya kama abin farautan nan ba. Qala, sai annabi ya ce fala ta'kul, to in ya kama kakkaci. In ka zo ka da irin wannan, ga karanka ga wani karen ga abin farauta an kamo, annabi ya ce kakkaci. Fa inna ma salmaita ala kalbika wa lam tusammi ala ghairihi, ai kai kayi ambatan Allah ne akan tan da zaka tura karanka, amma baka ambaci Allah akan ɗaya karan ba. وحدثنا محمد بن الوليد حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن الحكم عن الشعبي عن عدي بن حاتم عن النبي صلى الله عليه وسلم مثل ذلك، مثال wannan hadisin. وحدثني الوليد بن شجاع السكوني حدثنا علي بن مسهر عن عاصم عن الشعبي عن عدي بن حاتم قال، عدي بن حاتم يتي قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أرسلت كلبك فاذكر اسم الله، فإن أمسك عليك فأدركته حيا فاذبحه، وإن أدركته قد قتل ولم يأكل منه Fakulhu, wa in wajadta ma'a kalbika kalban ghayrahu fala wa qad qatala fala ta'kulhu, fa innaka la tadri ayyuhuma qatalahu. Wa in ramaita samaka fadhkur isma Allahi, fa in gaba anka yawman falam tajid fihi illa athara sahmika fakul in shi'ta, wa in wajadtahu gariqan fil ma'i fala ta'kul. Abubuwa bakwai annabi ya faɗa a wannan hadisi. Wato jawami'ul kalimi sai annabi. A zancen minti ɗaya za a faɗi abin da duniya za ta har ta tashi ana warwarewa, saboda jawami'ul kalimi da Allah ya bashi. Adi bin Hatim Da'i ya ce qala li Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da ni.
Ko me yasa? Ta yi zafin ruwa ne ya kashe ba harbin ba. Sannan aka yanka dabba sai a ce da ku kar ku zuba mata ruwa sai ta mutu, domin gudun kada zafin ruwa ya kashe ta. Idan zafin ruwa ya kashe wannan dabbar, to shikenan sai ya zama mushe kaci ba yanka ba. Kisan an yanka dabba a jira ta mutu kan a sa mata ruwa, a jira ta mutu kan a feɗe ta, a jira ta mutu kan a feɗe ta. Kisa idan kaga dabbar da kai farautar ta ta faɗa a cikin ruwa, to babu kai babu cinta, domin ta yi zafin ruwan ne ya kashe ta. Kaga abu bakwai annabi ya faɗa masa a wannan hadisi. حدثني أيوب يحيى بن أيوب حدثنا عبد الله بن المبارك أخبرنا عاصم عن الشعبي عن عدي بن حاتم قال عدي بن حاتم الطائي يتي سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصيد، na tambayi manzon Allah dangane da hukuncin farauta, akan farauta. Qal, sai annabi ce idza ramaita sahamaka fazkur ismallahi, duk sanda zaka ai harba abun farautar nan taka ko kibiyar ka, to ka ambaci sunan Allah. Fa in wajadtahu qad qatala fa kul, in ka tara kibiyar ta soki abun ta huda shi har ya mutu, ka ci abunka. Illa an tajidhu qad waqa fi ma'in, sai dai in a cikin ruwa kaga ya fada. In kaga ya fada a ruwa, fa innaka la tadri al-ma'u qatalahu aw sahamaka, ai baka sani ba ruwan ne ya kashe shi ko kibiyarka, so da ka ci. In a ruwa ta fada ta mutu baka ci ba. قال حدثنا هناد بن السري حدثني ابن المبارك عن حيوة عن شريح قال سمعت ربيعة بن عدي بن يزيد الدمشقي يقول أخبرني أبو إدريس عائذ الله قال سمعت أبا ثعلبة الخشني يقول أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إنا بأرض قوم من أهل الكتاب نأكل في آنيتهم وأرض صيد أصيد بقوسي وأصيد بكلب المعلمة أو بكلب الذي ليس بمعلم، فأخبرني ما الذي يحل لنا من ذلك. قال أما ما ذكرت أنكم بأرض قوم من أهل الكتاب تأكلون في آنيتهم، فإن وجدتم غير آنيتهم فلا تأكلوا فيها، وإن لم تجدوا فاغسلوها ثم كلوا فيها. وأما ما ذكرت أنك بأرض صيد فما أصبت بقوسك فاذكر اسم الله ثم قل، وما أصبت بكلبك المعلم فاذكر اسم الله ثم قل، وما أصبت بكلبك الذي ليس بمعلم فأدركت زكاته فكل. A wannan hadisin Idris al-Khawlani, Allah ya ƙara da gare shi, yake cewa sami'tu Aba Sa'alaba al-Khushani, yaji Abu Sa'alabata a nan gurin. Abu Sa'alabata shi kuma ya saba daga Adi bin Hatim. Duk hadisan da muke yi na Adi bin Hatim ne, amma nan na Abu Sa'alabata al-Khushani ne. Abu Sa'alabata yace ataitu Rasulullahi, na je gurin manzon Allah, fa qultu ya Rasulullahi, nace ya ma'aikin Allah, inna bi ardi qaumin min ahli alkitabi, ya Rasulullahi, ni mukan tsinci kanmu a ƙasa da garin waɗanda ba musulmi ba, Ahlul kitabi su ne kamar Yahudu ko Nasara, wayanda yake an ba su littafi, to mukan tsinci kanmu a irin garinsu. Na akulu fi aniyatihim, ya Rasulullahi, muna cin abinci a cikin kwanukansu, kuma an san dai suna cin alade, an san suna cin kare, an san dai suna cin naman biri, har naman biri za ka gani suna ci. To kuma gani a garinsu nake, ni a nan rayuwata take. Ko da kai ka daina zuwa abban ko ba zai ka riga gani irin nan da yake zuwa abban, in ya kewaya ya kewaya, wataƙila sai a bashi banmi a ce ya sha, tsimi ne, sai ya karɓa ya sha. Allah ya kiyaye. Yau to muna cin abinci a kwanansu, dan ba mu tafiya da kwanuka da za mu iya cin abinci, dole da kwanansu muke amfani. Wa ardi saidin asidu bi qausi, gani a ƙasar su ta farauta, kuma nakan yi farauta da kibiyata. Wa asidu bi kalbi almu'allama, wani lokacin nakan yi farauta da karena Wanda na koya masa farauta. Aw bi kalbin ladzi laysa bi muallam, wani lokacin kuma nakan tafi farauta ma da karen da ban koyar da shi farautar ba. Fa akhbirni man ladzi yahillu lana min zalika. Ya Rasulullahi, ba ni labarin me ya halatta in yi, ba ni labarin me ya halatta in yi ana. Sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai fasihul lisani ya ce, amma ma zakarta annakum bi ardi qaumin min ahli alkitabi, dangane da batunka na cewa kuna rayuwa a garin da yake ba na musulmai ba, ta'kuluna fi aniyatihim, ko kuna cin abinci a cikin akusansu, a cikin kwanukansu. Fa in wajadtum gaira aniyatihim, a sona in ji annabi, ku samu wani kwanan da ba nasu ba, in dai da yadda za ku yi ku ci abincin da ba nasu ba, to ku ci. Inda dama ku yi amfani da ƙwaryar da ba tasu ba, to ku yi. An gani? In kun samu. Amma fa in wajadtum gaira aniyatihim, in kun samu wata ƙwaryar da ba tasu ba, to fala ta'kulu fiha, kar ku sake ku ci abinci a cikin ƙwaryarsu. Mafahumi na muwafaqa yana nuna kenan in ba wata kwanan fa ya za a yi? Ai kaga lalura sai sa a yi me? Sai a ci. To sai annabi bai faɗa ba, sai ce fa in lam tajidu, in ba ku samu wata kwanan ba sai tasu, faghsiluha summa kulu fiha. Dukkanta ko yanzu suka ɓare, in dai ta biyo hannunsu, saboda innamal mushrikuna me, in dai ta keto hannunsu, to ku wanke, summa kulu fiha, sannan ku ci a cikinta. Kai ko yanzu munna kake an kama mota, wani ya gama shan giyarsa a ciki ma ta kumbo ya kawo maka ita, kana munna, ai tuwaras, ai tuwaras ce, ya gama badalarsa a ciki, kai kuma ya kawo maka kana munna wai taka ce, ai sabuwa ce, duk garin nan ba wanda ya hauta, to wani katon karnan ne ya hauta. Ya gama yayin tamaki, ya gama yayin sa, ya gama shan giyarsa a ciki, ya gama duk abin da zai kuma ya kawo maka. Haɗe ko gwanjan nan duk ba haka ba ne ba, kayan su ne sun gama sawa, sun gama amfani da su, sun gama mora su agunsu ya lalace, sun gama fajircin, sun gama kin sallar su da shi, kuma sai a kawo maka ka ɗauka kana kwambo, ka sa kayan wani katon arne daidai da yana zuwa coci a ciki. Ya subhana, haka ne yake faruwa, haka ne yake faruwa. To in kun samu irin wannan kayan nasu na gwanjo an kawo muku, to kan kusa annabi ya ce ku dafa, ku za a zo ku wanke. Eh, ba ana kama kayan gwanjo shikenan ka ba ɗanka ya sa ba. A sashi a ruwa, ka zuba Izal, ka sa Omo, ka zuba Farazol da waye duka zuba, ka wanke abinka, ka matse a shanya, sai ka ba ɗanka ya saka. Haka ya kamata. Sun ba kulu biya, sannan ku ci. Wa amma ma zakarta, to amsa kenan akan cin abincinsu. Naka abincin kwanan arne wanda ba musulmi ba, in Allah ya sa ba yadda za ka yi sai dai ka ci a ciki, to kafin ya zuba abincin ka ci, ka wanke kwana. Kai da kake zama a Enugu, sai ka wanke kafin ya zuba maka abincinka. A leda ma kake zuba. To kaji shi baya cin a kwanan sai zuba a leda. Wannan tsantsanin ya kai. Wa amma ma zakarta annaka bi ardi saidin, da kace kuma kana ƙasar farauta wanda kake iya yin farauta, fama asabta bi qausika fazkur rasmallahi summa kul. Duk abin da ka samu na farauta, to ka fara kiran sunan Allah kafin ka harba abin farautar. Ka kira sunan Allah sai ka harba. In ka harba da sunan Allah, ko mutuwa aka zo aka same shi yayi, kul, annabi ce sai ka ci. Wa ma asabta bikal mu'allami, tambayar ka ta uku, in ka tura karanka da ka koya masa farauta, fa zkur ismallahi, ka ambaci sunan Allah lokacin da zaka tura shi, summa kul, sannan ka ci. Wa ma asabta bikal laysa mu'allami, amma duk abin da karanka da ba koya masa farauta kai ba ya kama maka, fa adrakta zakatahu, sai ka samu gashi karen ya kamo kuma dabbar daranta, fa kul, to kama ka yanka ka ci, kama ka yanka ka ci. Amma in ya kamo katarai ya mutu, kuma ba kai ka tura, ba kai ka koya masa yadda ake kamowa ba, to wannan ba ka ci ba, wannan ba ka ci ba.
وحدثني أبو الطاهر أخبرنا ابن وهب وحدثني زهير بن حرب حدثنا المقري كلاهما عن حيوة بهذا الإسناد ناوه حديث ابن المبارك، غير أن حديث ابن وهب لم يذكر فيه سيد القوسي. Sai dai bai ambaci sayyid al-qausi a cikin sa ba. Ina ganin sai mu kwana nan ko sai mu tashi babun iza gaba anhu sayyid summa wajadahu. Babu mutumin da ya harbi dabbar farauta sai kuma ta bata, can bayan kwana ɗaya ko sai ya ganta, me matsayin dabbar, ya ci ko ba ya ci ba? Allah ya ba mu fahimta. Allah ya ƙara wa annabin mu daraja, ƙara wa annabin mu daraja, ƙara annabin mu mu'jiza da karama. Allahumma salli ala خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Sai wuciriya ina muka kwana kama dai bana Allah ya sa mu yi sauka ko shafi na 111. To harful fa'i, harful fa'i, harful fa'i kenan. To an gama da harafi, saura harafi go tara kenan. Harafi tara, mun yi harafi 10, 20 kenan. Mun yi harafai 20, saura tara. Allah ya nuna mana ƙarshen. Bismillah. Badatu bi madahil kamilil wasfi munshidan amman aw ufarrij mukmad wa ashrau sadran dayyiqan mutakannida falahi najati fi imtidahi Muhammad rajawtu bihi jannatu adnin tuzari idza hushira al khalqul jami'u li zillihi min bayni dumat wa madadin aliyin wa fatihar kuntum an huduwamu amlaku jayshin musawwamu wa Jibril yadnu bil juyushin yuzarif atani al-ubayyi lam yajid anhu maharaba طبعا في النجلاء أضحى محدبا وكم رد سلمانا لفوق سآينا
وكان به الأنصار
شرقا ومغربا وقلد أسيافا لهن نصر تنزه صلى الله عليه وسلم. نعم. Harful fa'i.
نعم. بدأت بمدح
Shehu Wutiri ya ce badatu, ina fara wannan watan na maulidin annabi bi madahil kamili, da an da yaban wanda yake cikakke, alwasfi mai kyakkyawa, cikakkiyar cika da halitta, munshidar halin kasancewar yabo gare shi. Ina halin buɗe watan Rabi'il Awwal da yaban mai cikakkiyar halitta a gurin Allah. Laqad tamma ma'anahu wa suratuhu, shine wanda ake ce masa alkamilu, wanda ya cika hissan wa ma'ana, kamilun fil halqati, kamilun fil khilqati, haka yake cikakke a halitta, cikakke a ɗabi'a, komai nasa ya cika. Kai ka ce annabi ne ya ce ga yadda yake so Allah ya yi shi, saboda halittar da Allah ya yi masa ya cika shi ɗan, ba wani abu da za a ga bai yi a jikin annabi. Sai to na buɗe watan Rabi'i da yaban mai cikakkiyar sifa, shine manzon Allah. Kowa da ka gani a tauye ike, annabi ne cika. Ufar ruju hamma, dan haka nake yaye bakin ciki. Wallahi bana jin bakin ciki in Rabi'i ya zo, ina jin farin ciki, na cika, na yaye duk wata damuwa ta. Rabi'i ma'ana alheri, kaka ta sauka. Mu ma sai da ka saukar da ruwan sannan muka biyo da wannan zancen. Ufarriju wa ufarriju mukuma da kuma ina yaye wa duk mai wani kullun bakin ciki a zuci. To da watan Rabiul Awwal ya kama sai ka ji kullun ya warware. In dai kana son annabi, watan Rabiul Awwal ya kama kawai sai ka ji ana warware maka wani damuwa a zuciyarka, sai ka ji zuciyarka tana haske, sai ka ji kana fari, kana nishaɗantuwa. Watan annabi ya kama. Amma ga mu masoya annabi.
وأشرف صدرا.
Wa ashrahu sadran, ina samun warakar ƙirji dayyikan wanda da yake a kuntace, Mutanakkida, wanda yake ya dugunzuma, ya matse ƙirjin, ya takura saboda bakin ciki da bacin rai. Yace amma da budewar Rabi'ul Awwal sai ƙirjin nawa ya yalwata, sai haske ya shiga, sai imani na ya ƙaru. Falahi, duk da yasa na samu wannan, saboda ni rabona najati da tsirana a gun Allah fimtidahi Muhammadin, yana cikin kawai inji ina yaban manzo Allah. Tsirana a gun Allah da wadata ta a gun Allah da wato ainihin alheri na a gurin Allah shine in ji ina yaban annabi. Rajautu bihi, da wannan yaban da nake wa manzon Allah, ina sa ran jannatu adnin, aljanna mafi ɗaukaka, jannatu adnin tuzakhrifu bihi, a ƙawata mun ita albarkacin annabi. Ba da aikin ba, a'a, da san annabi shi kadai muka riƙa. Uiddu li ahwalil qiyamati hubbuhu wa hasbi fali minhu malazun wa malja'u. In dai mafaka ce da matsira a gun Allah, to ka tafi gurin manzo Allah. Da ka je wa Allah da annabi ka sha. Amma san ya zamo da gaske ne. Rabi'ul Awwal din na kamawa, a ga fuskarka tana haske, a ga imaninka ya cika, a ga kurjinin annabi yana ratsa ka, to Rabi'ul Awwal ya kama. To sai ka sa ran samun aljanna da aka ƙawata ta saboda albarkar san da kake wa manzon Allah. Me yasa?
إذا حشر الخلق.
Jami'al khalqul jami'u bi zullatin, duk sa'ilin da Allah ya tara halitta a filin alkiyama, lizullatin, saboda kaskantuwa da kowa ya rasa yadda zai, an yi kurum, an zama taron kurum da hama, ba mai iya cewa da Allah komai. To sanda Allah ya kai wannan matsayin, kowa ya gan shi a wannan farfajiyar, Allah ya taro na farko da na ƙarshe. Fa nu'rafu, mu za a gane mu bitta hajili, da hasken sofaninmu wajen alwalanmu, hannayenmu, gwiwoyinmu, min baini duhumatin, a cikin tsananin duhun alkiyama. To za a dinga zaƙulo mu jama'ar manzan Allah. Inda kai na annabin ne, zuciyarka ta yi haske da manzan Allah, to a cikin duhun alkiyama za a dinga hango ka, kamar yadda ake ganin taurari, haka za a dinga zaƙulo mu cikin jama'ar manzo Allah. Duk duhun dare kana ga da ka daga kanka za ka ga tauraro. To haka za a dinga nuna masoya manzo Allah a filin alkiyama. Ka bari a nuna ka, ai maka shaida kai masoyin annabi ne. Dan a duniya a gane kana son annabi ko da gaske, to sai ai ma shaida kana son annabi, da an ganka sai ce ga masoyin annabi, shikenan. To ka samu wannan shaidar. To za a yi mana wannan shaidar da hasken sofa ne a filin alkiyama.
ومجد علي.
Wa majidin aliyin wa iftikharin wa hurmatin, a filin alkiyama za mu samu matsayi maɗaukaki. Ah, to ana cin wannan bala'in a ce mala ba fito, ai magana ta ƙare, ai shikenan gurin aliyan kuma daraja madaukakiya, dan sai Allah ya nuna abin da kai wannan na ciro shi dan yana son annabi, kawai na zaɓe shi dan yana ƙaunar annabi, kuma cikin alfahari wa hurmatin da alfarma ta Ubangiji. Ko kai ne za na zaune an yi dankam ana jiran wani shi, sai a leƙa ce wane ya zo, dala ya zaka ji an gama jira, ana ta jira za a yi kira, ko ya ce wane ya zo, ya zaka ji? To Allah alhalimu al'azizu aljabbaru ya tara halitta ya ce wane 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 ku taho, masu ya annabi ne ku. Ai kaga wanda in maulidin ya kama baya farin ciki, ina zai amsa wannan kira? Ana maganin masu maulidin annabi ne, wanda ya yadda maulidi ibada ne, wanda ya yadda maulidi addini ne, wanda ya yadda a faɗi annabi a watan maulidi alheri ne. Don an kira shi ya ce zo dan ka yadda da maulidin manzo Allah. Fakharna bihi, wannan tasa muke alfahari da annabi fi kulli ummatin, a cikin duk al'umma. To mu muna alfahari da al'umma, muna alfahari da kasance mu al'umman manzo Allah. Mu za a fara kira, mu za a zaƙulo, mu za a hada a bawa manzo Allah, sai ya kai mu aljanna, sannan Allah zai ci gaba da abin da za a yi, sai an gama da mu.
عليهم لنا جاه.
Wallahi dukkan al'ummatai muna da alfarma sama da alfarmarsu,
ومجد مضاعف.
muna da ɗaukaka da ta ninka ta duk wata al'umma. Duk wata al'umma muna da ɗaukaka akan wannan al'ummar.
Ko me cewa Allah, mu ummatu Muhammadin mun fita. Ko ba dan wani abu, saboda Muhammadin aka ba mu. Sun fi mu tsawon shekaru, sun fi mu yawan ibada, sun fi mu aiki, amma mu albarkarsa, alfarmarsa ita muke ci, arzikin annabi muke ci. Saboda mu annabi yana da amfani a wajen mu.
نحن الأولى.
Mu ne na farko, wal akhiruna bi fadlin, kuma mu ne na ƙarshe cikin falalar Allah. Eh, duk al'ummatai sun gama zuwa, mun ji Adawa, mun ji Samudawa, mun ji sofe Ibrahima, mun ji duk bayani akan annabawan baya da jama'arsu. Akhiruna, to mu sai muka zo a ƙarshe. Ba wata al'umma da za ta san mu suwaye. Mutum ya gama saban Allah, sai Allah ya rubuta zunubin a ƙofar gidansa. Gaba da safe yana fitowa, za a ga zunubin a ƙofar gidansa. Akwai al'ummar da in ya saba Allah, sai dai ya ta goga jikinsa sai jini ya fito. Amma ba wanda zai ji labarin mu, ba wanda zai ji me muka yi, saboda muna cikin Mahmudin zati, muna bayan manzon Allah. Sai ce to mu ne na ƙarshe, fa nahanul ula, amma fa mu ne na ƙarshe, mu ne kuma na farko a kiyama. Ai kaga ka'ida, wanda ya zo a ƙarshe, in an zo ana magana, shi zai zama mai na ƙarshe. To mun zo a ƙarshe, amma ko mu ne farko. Humul awwaluna al-akhiruna bi fadlihi, mu ne na ƙarshe a zuwa duniya, mu ne na farko a filin alkiyama. Allah ba zai kira wata halitta ba sai ya kira ummatu Muhammad. Da mu za a fara, kamar yadda da mu ya rufe duniya, to kuma da mu za a buɗe alkiyama. Mu ne za a buɗe wa aljanna, sai mun fara shiga. Alal umamil Madina, mu fa na ƙarshe, mu ne na farko akan al'ummatan da suka gabata, war rusul, hatta manzannin da suka gabace mu. To mu za a fara magana mu. Mu ne Allah zai fa ina al'umman manzan Allah ne, ce ga mu nan, sai mu ta. Shi yasa wannan Musa yake fata ina ma ya taso a cikin mu kawai, ina ma ya fito kawai ya zama a cikin mu.
على
Ala, har sai Allah ya ce a yi shela a filin alkiyama, fanzuruhum, ku kalle su. Sai an ce a dube mu, to sai an kalle mu, kaji ba? Sai an ce ku kalle su, wannan su ne al'umman manzon Allah, masoya annabi, ga sunan. Wanzuruna li fakhrina, kai ku kalle mu cikin alfahari, mu ne jama'ar manzon Allah. Fama fihim mislur rasulil ladzi lana, wallahi za a gaya wannan al'ummar suna da abin da ba ku da shi, dan annabi a cikin su yake. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, shi annabi ne a cikin su, annabin a cikin su yake, dan haka suna da abin da ba ku da shi. Sun zo wa Allah da Muhammadu. Saboda haka duk naku ba haka ne ba, nasu ne tabbas. Saboda haka sai na fara gabatar da su.
رسول على الكونين.
Shi fa manzo ne musharrafun, wanda yake abin ɗaukaka, alal kaunaini, a burbushin duk halitta, wal arshi, hatta al'arshin Allah a ƙasan annabi yake. Dan ai shi ya ɗaukaka saman al'arshin. To duk halittar da Allah ya a sama ko a ƙasa, to tana ƙasan kuma Muhammadu ne.
تخصص بالمعراج.
Gashi fa Allah ya keɓance shi da samun yin mi'raji, shine daga Baitul Muqaddas zuwa sama. Annabi ya fifita da duk wani maɗaukaki, ya dawo ƙasan annabi. In dai ɗaukaka Allah ya baka a ɗandaryar duniya da lahira, to annabi ya fi ka ɗaukaka. Sama'an sama'an sun za da alas saba'i, ɗagawar ta ɗaga bakon ta komo ƙasansa, to yanzu kuma ya wuce bakon kuma. Za da alas saba'i, bakon Allah ta saman ta dawo ƙarƙashin ƙafan manzan Allah. Fama fihim ko
ورؤيته للحق من غير
Kuma ru'yatuhu, ganin Allah, lil khalqi, ga halin, lil haqqi, gani da za a yi wa Allah tabaraka ta'ala, min gairi mau'idin, ba tare da lokaci ba ne. Ba wani lokaci da za a samu da wani ganin Allah. Appointment da Allah zai bayar na ganin sa da za a yi filin alkiyama, a ban da mu. Mu muna da wato automatic ticket na yadda za mu ga Allah. Automatic aka ba mu al'ummar manzo Allah. Sai dai fa baka ganin kimar annabi kawai, sai dai zuciyarka ba ta yadda da annabin ba, kana ganin bai isa a yi masa maulidi ba, bai isa a girmama shi ba, bai isa a ciyar da abinci dan shi ba, bai isa a yi kaza saboda shi ba, to ban da kai. Amma in kaga ya isa, ya cancanta haka, to kai ma kana cikin wannan automatic ticket.
وأعطي جاها بالشفاعة في
Shine kadai Wanda aka bashi alfarmar ceto a filin alkiyama, banda Allah, banda Allah, duk abin da Allah ya halitta sai annabi ya cece shi. Banda Allah, duk wani abu da Allah ya halitta wannan ranar ta Mahmudu zati ce, sai ya cece shi, wallahi sai ya cece shi, Allah zai kula shi. Shine ash-shafa'atul kubra da Allah zai ba manzon Allah shi kadai. Duk abin da ba Allah ba yana kasan manzon Allah, kuma zai ci arzikin annabi a ranar. Shine ce wa udiya jahar, an ba shi wata irin alfarma fi gadi a safiyar alkiyama bi shafa'ati, da sababin wannan ashafa'atul uzma da zai.
Fatufu.
La hawla wala quwwata. Ina shelanta muku jama'a, ku kewaye duniya, fa ma talqau ba Muhammadin, wallahi ba za ku ga irin manzon Allah ba. Na yi shela, ina ba da gayya, ku kewaye duniyar Allah daga sama har ƙasa, wallahi ba za ku ga irin annabi Muhammadu ba. Wala misluhu bainan nabiyina yurabu, kai a koma cikin annabawa irinsa Allah bai halitta ba. Ku koma duk abin da Allah yi, to babu irin Muhammadu a cikinsa.
Ya ahli
Wala misluhu hatta alqiyamati yufqadu li ahli jami'il ardi fa huwa muqaddam. Shi fa manzan Allah li ahli jami'il ardi fa huwa muqaddam. Duk abin da Allah ya halitta a doran ƙasa, kalle shi da tudunsa da matsayinsa da martabarsa, to fa huwa muqaddamun, annabi a gabansa yake. In ka san wannan ka huta. Duk wani abu da Allah ya yi, ko meye, ka kallar ka tuno shi, ka ɗarsa shi, ƙwaƙwalwarka ta harba maka shi, annabi a gabansa yake.
Wa Ahlus sama.
Haqqan alai, kai hatta halittun saman da Allah ya wanda ka sani da wanda baka sani din ba ma, kewayo da dawafi suke akan neman yardan manzo Allah. Annabi kawai suke nema. Hatta halittun sammai dukkan malakutun lahi shi kadai take nema.
Unabbiukum.
Unabbihukum, ina faɗakar da ku, in kuntumu anhu nuwamu, in fa ba ku san manzo Allah ba, bacci kuke, to ina farkar da ku ne, maulidin annabi ya kama. Eh, shi yasa nake ga maulidi ne yazo, shi yasa nake farkar da zukata. Faman zallahul amlaku jaishun musawwamu, wa yake da rundunan mala'iku in ba manzon Allah ba? Wani annabin aljanu aka bashi, wani rauhanai aka bashi, wani dawakai aka bashi, wani iska aka bashi, shi mala'iku ne, ya nabiyyu min jindihil amlaku, shi mala'iku ne ke take masa baya. Allah yake sauko da su 70,000 70,000, duk mala'ika ɗaya zai iya halakar da duniya, amma sai Allah ya bashi su kawai, sai suka tsaya a bayan Muhammadu Zati. Waye Allah ya bawa haka? Wa Jibril yadno bil jiyushi wa yazhafu, ga Jibril ya jawo rundina ta mala'iku akan doki a su kwane, ya danno wajen ma'aikin Allah. Ka duba sanda aka yi dagar Uhud da Badar malam, wasal Hunainan, wasal Uhudan, wasal Badaran, wasal Uhudan. Je kaka tambaya ya aka yi a wannan dagar. Jibrilu ne a bayan Mahamudu. Wa yake da wannan baiwar? Wa yake da wannan izzar? Wa yake da wannan alfarmar? Sai Mahamudu Zati wanda ya bayyana a wannan wata. Atali Ubayyu, ya zo wa Ubayyu, lam yajid anhu maharaban, yadda ba zai taba iya guduwa daga gare shi ba. Wani da'anatin najla'a abaha muhaddaba, lokacin da Ubayyu aka sare takobinsa ta faɗi, da manzo Allah sallama ya ganshi yace ya Rasulullah, kaga takobi, sai ya danki icen bishiya, yana dankarsa ya fusgo, kawai sai ya zama takobi. Ya ce ungwanan kawai, Zulkifari kenan, ungwanan shikenan ya zama zaga shi ya zama kan sakali ne ga yawo jini na wuce, sanda a jikin bishiya da ganye da komai, Mahmud ya danka ta koma takobi. Shi kai Allah yake wannan alfarmar. Aisha ta ce kai kamar jira Allah yake kace yayi da yi maka. Wa kamar da saman lil mufawwiki sa'iba, da yawa wanda ya iya gwanin harbi da kibiya, amma in ya harba katarnin annabi sai ta dakushe. Fatana bihil amsara sharqan wa maghriba, albarkan manzo Allah mun samu budi a gabas da yamma, duniya ta karba, babu inda ba a san manzon Allah ba.
Sai dai inda ba san Allah ba, in dai an san Allah a gun, to an san annabi.
وقلد أسيافا.
Gashi kuma ya rataye takubba
لها النصر.
Wanda yusrafu, wanda ake tabbatar da nasara da wannan kansakula na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwana nan sai da li'amara tutla fil anami muhammadin. To Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. To lokacin ya zo haka za mu ta ji zukatan suna ta girgiza ana faɗa mana manzo Allah. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah. Allah ya ba mu albarkar wannan wata da samun manzo Allah. Allah ya cika zuciyarmu da shauki da begen annabi. Allah ya azurta mu da ganin annabi, ya azurta mu da ziyarar annabi, ya azurta mu da soyayyar manzo Allah. Allah ya karɓi hidimar mu da muke manzo Allah. Allah ya maimaita idan ka fara zaman lafiya, Allah ya sa mu gama shi lafiya. Wanda duk muke tare da su a cikin wannan mazauni, Allah ya karɓi ransu, Allah ya gafarta musu. Wayanda kuma muke tare da su ba lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wayanda kuma duka muke tare da su ake cikin wani yanayi mara daɗi a rayuwa da yanayin na rayuwa, Allah ya yi, Allah ya ɗauke, Allah ya kawo wadata, ya kawo arziki, ya kawo falala, ya ba mu abin da za mu yi hidimar maulidin manzo Allah, ya ba mu abin da za mu yi ta hidima a cikin wannan watan. Barka sayyidina Rasulullah. Duk mai wata damuwa Allah ya ɗauke saboda annabi, duk mai wata lalura Allah ya yi saboda annabi, duk mai wata buƙata Allah ya biya saboda annabi. Allah ka riko da hannunmu saboda manzo Allah. Allah ka amince mana, ka yarda da mu saboda manzo Allah. Allahumma salli ala